Daga ita ma bata damu da ta zo gurinka ba, to gaskiya akwai point of correction. To daga zaran kun ga wannan abin yana faruwa, wannan macen gaskiya tana da matsala a tattare da ita. Sannan na biyar, daga zaran ka ga matarka ta yi focusing akan social media, social media, social media bala'i kenan. In ka ga matarka ta yi focusing a social media, wata matan ma har tana zuwa ta buɗe social media da wani suna wanda ko da ka hau online ba za ka taɓa gane matarka ce ko ba matarka ba ce. Za ta dinga hirarraki da wasu mazajen a waje, because tana ganin kai duk abubuwan da kake mata ba wani abu kake mata ba. To daga zarar matarka kaga ta yi focusing a social media, to gaskiya ka fara bincikan matanka. Social media, in dai ba da ita za ka yi social media ba, to social media gaskiya ba ta yi ba. Sai dai idan har ta yarda ta dinga ɗaura ka a social media ko kuma ta rubuta maman wane da sauransu. Kuma wata macen zaka ga tana tare da mijinta ne fa, amma tana nan tana chatting. That is mean kai baka da wani muhimmanci kenan a wajenta. Da mu je ga na shida. Na shida shine duk macen da zaka ga ba ta tambayan mijinta. Na shida shine duk macen da zaka ga ba ta tambayan mijinta wani abu, irin ka sai min abu kaza, ka yi min abu kaza, zan ci abu kaza. Idan har baka mata ba, wa za ka yi mawa? To duk matan da ka ga ta zo ba ta ce mu mijinta ina son abu kaza, babe ka sai min abu kaza, ko kuma mijina ina son in ci abu kaza, ka sai min kaza, ka canza min waya, ka gane, da wasu abubuwa. To tana da mai mata ne? Kuma sai dai kawai rana ɗaya sai ka ga an sai mata waya, ko kuma ka ga abubuwa dai changes a game da ita. To wa ke mata? Ya kamata ka ba ma kanka ansa. In kana ganin banza kake ci, to ba banza kake ci ba. Yana da kyau ka lura da matarka. Duk abin da ya zo hannunta, ba business take yi ba, ba komai ba. Kawai sai matarka ta ce, na sai waya, na sai kaya, ko na sai wasu abubuwa. To wa ke mata? Kai kake mata? Ko wani naka yake mata? Na bakwai, za ka ga matarka tana kaffa kaffa da wayarta, ba ta son wayarka ya shigo hannunta. Alhalin kai ka sai mata wannan wayan, kuma babu wanda yake da hurumi a kan wayan nan idan ba kai ba. WhatsApp code, Facebook code, komai nata code, hatta gurin kiran waya zaka ga wai matan aure ta sa code. To gaskiya idan har ka ga matarka tana wannan behaviors ɗin, tana wa'innan halayen na kaffa kaffa da wayanta, ko da ringing yayi zaka ga ko da tana kicin tana abinci ta rugo da gudu, ah, wa ke kira na da sauransu. Akwai point of correction. To wa zai kira ta bayan kana nan? Kuma idan har ɗan uwanta ne ma yake kira, za ta iya ce maka, wa ke kira na a waya daga kicin fa kenan? Za ka ce mata wane ne. Za ta iya ce maka ka ɗauki wayan, gani nan zuwa, ko kuma gani nan zuwa, ko kuma ka kawo min wayan nan in ɗauka. Amma in ya kasance matarka tana kaffa kaffa da wayanta, ko da ma caji ne ba ta son ta baka ka sa mata, to gaskiya wannan matan akwai matsala. Akwai matsala. Sai ka bincika sosai, saboda wannan wayar kai ka siye ta da kuɗinka, kuma kai kake sa mata kati, inda data ne ma kai kake sa mata. To bai kamata a maka shamaki da wannan wayan ba. Kamar yadda take taka ce, kai ka aje ta a gidanka, to ya kasance ko me duk abubuwan da ya shafe ta to naka ne. Za mu je ga na takwas, shine girmamawa. Girmamawa babban abu ne a cikin ma'aurata. To sannan duk macen da kaga bata girmama ka, to maybe baka kai mata wanda za ta girmama ba ne. In har za ka aje ta a gidanka, Kuma ka ce kana son ta, ka auro ta da kuɗinka, to ya kamata macen nan ta girmama ka. Ko da ƙofar gida ka ce mata.
Matan da na ka auro sai ta yarda in baku. Kuma matsalan da iyaye suke yi shine zaka ga baba zai ce, "Dole fa ki ɗauke ta uwa yanzu, dole." Ba dole, ba dole. Idan yaranka sun so, they want to take matanka a matsayin mama, wannan kuma is an extra icing on a cake for you. Wannan kuma damuwanka ne. Amma me, there's a how you go about it, there's how you do everything, har soyayyanka ya shiga zuciyarsu ko kuma soyayyanki ya shiga zuciyarsu. Ba abin gara-gara ba ne. You need to take your time ka gane halayensu. Akwai yaron da bai son shishigi da yawa, and ya ganka kana mai shishigi and he feels you want to take over their father and them too. So know your space, ka san ina ne ya kamata ka tsaya, and try to be kind to them. In za ki ci abinci ne da nama biyu, ke ma ki sa musu nama biyu, fine. In za a ci abinci ne a dining, ku ci gaba ɗaya a dining. Akwai couples da an auro maman, an aure step mother, ba su isa su ci abinci a dining ba kuma, ko don saboda maman ba ta gida ko kuma maman ta rasu. These are the things that yaran, they cannot help it. Even some of the parents, they cannot help it. Ba wanda yau yaron shi yana so a taso a ce yau maman shi da baban shi they are living separately, kuma ba wai mutuwa ta yi ba. Duka yaran da aka yi musu haka, kun ga yadda rayuwarsu ya zama, it's not always good. Saboda me? Motherly love. Idan mamanka tana gida, abin daban ne. Idan mamanka tana tare da babanka, abin daban ne. If your mother is with your father, abin daban ne. Duk yadda lalacin zai kai, at least za a ɗan samu ɗan ragowa. Amma couple with the fact that cewa ba mamanka a gidan ko ba babanka a gidan, ba wannan kwanciyar hankali. Shine zaka ga yaro ya zama is a sadist, kullum cikin bakin ciki yake. He feels like he's a horrible person on earth. He feels like kamar Allah baya son shi ne. There's nothing like kaga shi yasa abun ya it baffles me idan naga mata da yawa suna "Sake ni, sake ni, zan tafi in bar mishi yara." Mata masu tafiya ku bar yara a gidan mazajen ku a hannun matan da ba ku taɓa sani ba, dan Allah, ya kuke yin da rayuwanku? Is it so easy ka ɗauki yaro har wata 9 a cikin ka and all of a sudden you're willing to ka zubar da abubuwan nan saboda rana guda ɗaya? Balantana matan mu Hausawa ba su da haƙuri. Ya kuke ji? How do you feel when you leave your infant baby? Wasu ma zaka ga an cire su daga nono kenan. Sai ta tafi, "A ni na tafi na bar mishi, shi ya san me zai yi." How do you sleep at night? How do you think about your life? Ya kuke ji da rayuwanku ne? Kuna iya bacci da kyau? Kuna addu'a kullum a matsayin uwa? I am not a mother, amma I think I have a little ganewa akan yadda uwa da ɗa suke ji. Ɗan kalilan abu aka yi wa mata, kaga ta ce kayaf kayaf, ita gaba ta yi. Kin tafi kin bar yaran nan a gida. To yaran ki sun zama almajirai idan baki samu mai tsoron Allah ba. Ba wanda zai iya kula miki da yaron ki kamar ki. That's the thing. Duk yanda ake son abu. To bari ki ji, ko kanwanki ko yayarki wacce kuka fito ciki ɗaya ba ta iya kula miki da yaro kamar yanda ke zaki kula da yaron ki ba. To an fita daga family, a ce wata can daban mai son mijinki. And you think she's gonna treat your husband in a very nice way. Kuna can kuna iya bacci, yaran ku na gida. Miji ya ce kar ki tafi da yaro, to bari in aje ma, ai dama ba zo da yaro ba. And you think kina ɓata mai rai ne? Shi yasa zaka ga yara sun taso yanzu ba su da tausayin iyayensu. Saboda me? Ba ku yi tausayin su ba. Idan da iyayenmu na da suna rabuwa, wallahi ba lallai duka mu ma mun yi girma a gidan iyayenmu, ba lallai haka ba. Amma me, suna haƙuri and you sacrifice the whole thing. Komai akan sacrifice yake. You are willing to put wasu abubuwa akan layi, you are willing to lose some things. Saboda me? It's called sacrifice. It's called love. If you cannot do it for your husband, ba ki iya yi ba saboda mijinki, at least za ki yi shi don yaranki. So da nawa kana jin iyayenmu suna ce, "Zaman yara nake." Da ana zaman yara, me kuke tunani? What you think?
Zaman yara muke, haƙuri kenan, zaman haƙuri muke. Idan su sun yi haƙuri, ke kin girma, ga babanki, mamanki, me yasa ke ba za ki iya ba yaranki wannan gatan ba? Kamar yadda kuka ji ina cewa ba wacce zai kula miki da yaronki kamar ke. Na san rabuwa da zaman tare duka na Allah ne, amma akwai na ganganci. Akwai wanda in ya zo, there's nothing you can do, dole ka tafi. I know akwai wanda ba za su yadda ka tafi musu da yaro ba, of course, saboda suna tunanin ba za ka ba su training da suke so ba. Na gane cewa a baba, a mama, dole akwai yanayin yadda parents, each parent ya picture yadda zai kula da rayuwar yaron shi. Kuma sai me yana tunani, idan muka rabu da wani ne, ba lallai yaro na ya samu wannan training da yake buƙata ba. Sai ya ce ba ni yaro na. Ke kuma kina tunani, idan na bar shi, he will not get the training I want. Me yasa ba za ki haƙuri? You just sit back, just sit back. Abu ne Allah ya riga ya kaddara. It's about patience, haƙuri ne duka ake yi. Ku tafi ku bar yaranku, mata na kishi da ku, ku tafi ku bar yaranku, ku je kuma ku iya bacci, rayuwanku ya daidai. Sai ku zauna kuna ce kuna son yaran nan, you cannot sacrifice, ba za ku yi haƙuri ku zauna ba. Me kake so ka je ka nema waje when you have kids already? Allah ya riga ya baka wannan kyautar, ya baka yara, gift, kids are gift from God. Tafi ku bar yaranku, ku bar su a cikin maraici, ku bar su a cikin kaɗaici, ku bar su a cikin tunani, ku bar su a cikin yunwa. Ko da akwai abinci, in ba uwarka a gida, wallahi zaka ji kamar an yunwa kake. Ya je ya auro matan da yaranka ba su isa su zauna a tebur su ci abinci da iyayensu ba. Ya je ya auro matan da yara ba su izo su zo kai tsaye su ce, "Baba, muna bukatan kaza" ba. Su je su auro matan da in baba ya fita yara ba su sakewa sai sun ji muryar shi. Duka saboda rashin haƙuri ne. You all need to be patient. Rayuwar nan haƙuri ake yi. Ba wanda yake son divorce, ba wanda yake so a ce mata yau ita bazawara ne or anything. Amma abin namu na zamanin nan is too much, yayi yawa. Idan ke baki girma a wurin kishiya ba, me yasa kina so ki ba yaranki su yi girma a wurin kishiya? And don't get me wrong o, I'm not saying that duka kishiyoyi suna da mugunta. No, I'm not saying that. Amma duk yanda kishiya take, duk daɗinta, yaranki sai an bambanta shi da yaranta. Duk yanda abin yake, sai an bambanci. Ku iyaye ne mata, kun san da wannan a zuciyanku. Ni ba na taɓa aure ba, ban taɓa haihuwa ba. Amma me yanayin da nake ganin abubuwa suna faruwa a duniya, I believe cewa yau ba zan so in aure inda za a ce zan fita in bar yaro na ba idan ba kadara ba ne. Amma me, akwai wasu kadarorin da you can just overcome them. Yawancin matan da suke waje yanzu, rashin haƙuri ne da kwaɗayin abin duniya ya fito da su. Not knowing cewa outside it's full of deceit. Duka masu, it's just lies, karya ne duka. Social media just lying. Kaga yarinya ta fito, you think she's from a very wealthy family. Amma gidansu ne in ka je ko ruwa ba ka iya sha, tana riƙe wayan one point something. And she's proudly doing that, tana da iyaye. Ku kara zama fa ku yi tunani, iyaye mata, idan maza ba su da wannan tunanin, ku ne kuka ɗauki yaranku a ciki wata 9. I believe ba sai wani ya gaya muku yi tunani ma akan whatever is happening to you. Ku zauna kula da yaranku. There's nothing like ba za a yi haƙuri ba, ba za a yi haƙuri. Rayuwar nan duka haƙuri. Ko gidan ubanki sai kin haƙuri. Wherever you are, sai kin haƙuri. So kar ku je gidan yara saboda an saki babansu, an saki mamansu, ku je kuna nuna musu cewa you are the authority now. Kai ne sai yanda ka faɗa. Idan ba ki so a yi ma yaranki, ke ma kar ki yi wasu. Saboda tomorrow is not promise. Ba wanda ya mana alkawarin gobe. Duka muna sa rai ne kuma muna roƙon Allah ya bar mu kai haka. Idan baki kai ba fa, kin bar ma yaranki legacy da zai sa su ji daɗi a duniya. Just think about that. Mun gode muku da. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan da sake saduwa. Ni ce dai taku mai suna Nana Khadija.
Yau kuma na zo muku da wannan zafafan topic mai mahimmanci. Gishirin zaman duniya shine topic na yau ma. It's called personal hygiene. Tsafta. Tsafta. Tsaftar nan kuma ina so in emphasize shi akan mata, mata ne. So yau akan tsafta za mu yi magana. So idan kuna da business you want to show to the world, za mu taya ka maka talla a very small affordable kuɗi. Sai dai ka zo ka gaya mana, mu kuma za mu yi maka talla yadda kake so. So yau ina so in magana akan tsafta. Bari ki ji, da mai aure ke da mara aure, da yara da manya. Abin da yasa na yi emphasizing akan mata mata ɗin, saboda mu muna da saƙo-saƙo a jikinmu da yake sa mu zama very sweaty. Ba kamar namiji ba, forget about namiji. Idan namiji zai wari, ya je ya yi warin shi, neman kuɗi yake yi, wannan daban. But what about you as a lady? Ba ku jin kunya kuna gida, miji ya je aiki ya wuni ya dawo, amma sai ya zo ya ji still kina wari. Sometimes fa ba wai akan turare ba ne fa. Sometimes fa it's not about turare. Sai ka ga wata matan in ta tashi da safe ba za ta yi wankan nan ba, ba za ta yi brush ɗin nan ba, she's not gonna do anything. A zauna a wuni da tsamin nan da aka kwana da shi aka tashi. Tsamin nan kuma yana is getting used to your body, yana shiga cikin jikinka. Yana shiga cikin jikinka. Akwai wacce wallahi in ta macen da in ta wuce ka, wallahi zaka ji kaman ka yi amai. Clean your houses. An ce hanyar samun namiji shine ta wurin abinci ko? But amma ni I don't want to believe that hanyar samun namiji shine ki zama da tsafta. Wash your hair, brush your teeth, ku share gidajenku, mop your houses. Nawa ake sayar da turaren wuta if you need to? Yawancin ku za ku kuna da yara, ga cushion, ku bar yara su zuba ruwa akan cushion, su zuba ruwa akan carpet and all that. Ɗaki na wari, ke kina wari, yara na wari, so unkept. Idan ke ne mijinki, za ki ji daɗin yanda kike wari? Wata ma saboda haushi, bayan an gama komai, an yi abincin dai an gama, last last zaka ji ana, "Kai, na gaji, ba zan yi wankan nan ba sai gobe." Goben ma fa ba da safe za a yi ba. Ya za a yi kina mace ma ki je ki bacci ba ki wanka ba? That's one thing I want to know. Ya za a yi? What happened to personal hygiene? Sai ku yi ta mamaki kuna mijina ina mishi kaza kaza amma yana bin mata. What do you expect in ke ne fa? Ba dama ka riƙe mutum ka ji shi. Hijabin nan an dinga sawa kenan, an dinga sawa, an dinga sawa kenan. Ga hayaki, ga mene. You need to separate them. You need to separate your hijab. Ba wai dan kina gida zaki fita ƙofa ki siya abu ki ja hijab da kike girki da shi a kicin ki fita da shi ba. Kina shiga hakkin mutane ne. I mean, you need to smell nice. Wannan hakkin mutane ma kike shiga. Kar ki ce wai hakkin kanki ne, ai ke ne kike ma kanki kanshi. No, hakkin mutanen da suke tattare da ke. Kaga mata tana shayarwa, she's not neat. Za ta tashi kuma ta shayar da yaro. Ta yaya yaran ba su yi ta rashin lafiya ba? What you think about wannan diseases? Kuna rena shi ne? Kaga yaro ya ta amai da zawo, ka rasa me ke damun shi, ba wani abu ba ne. Gashi lokacin zafi abun ba daɗi. Kaga jikin mutum har gishiri gishiri yake yi, amma still kuna da zuciya da za ku ɗauka jikinku, ku ɗauka yaronku ku bashi nono. And you expect your child to be healthy. Ba kana tunanin kuma kar amai da gudawa ya dami yaronka. I mean, what happened to personal hygiene? Kaga mace ba za ta iya wanke brassiere ta ba. I'm not exposing anything here. Ina ƙoƙarin muna magana. I just need to say it. Dole ma sai na gaya ne. Ku dinga tsafta mana, ko ma ba don kanku ba, ko ma ba don mazajen ku ba, saboda yaran ku. Ba yanda za a yi yarinyar ki ta ganki kina wuni baki wanka, ita ma ta ce za ta dinga wanka sau biyu a rana. What happened to wanka sau biyu a rana? Kin tashi da safe ki brush, you take care of yourself, sa turaren nan. In ba ki da turaren, ki sa powder nan.
Powder ne iyayenmu suke amfani da shi da, ko ba haka ba? And they're not smelly. Powder nan shi zai absorbing zafi, saboda in zafi ne ya bi jikinka, shi ne kana wannan. So wannan powder nan ma zai janye ruwan jikinka. Ku dinga kula da jikinku. Wash your underwears. Ko brassiere biyu gare ka, ki sa yau, ki sa gobe, you wash the other one. You wear this, you wash the other one. Your underwear, kar ki jira wai sai kin sa yau Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ki zo ki tattara shi ki wanke. No. What happens to washing them at once? Ki ga mace ta sa pants yau, gobe ta wani da shi ta kara sawa. Kuma sai ku yi ta abin na ban mamaki ne, ku kuma kuke mamaki cewa mazajen ku na fita waje suna neman yara. Nawa ne turare in ba za ki iya siya ba? Ga 'yan ɗuri ko 500 za ki iya siya a ɗura miki a gwangwanin nan. Amma mind you, ko da da turaren, idan jikinki ba tsafta, za ki warin. Shi turaren ba wai kashe warin yake ba, no. You need to already take care of yourself. Idan akwai turaren da aka ka sa, warin jikinka ya fita daban, turaren ya fita daban. So turarenka ba shi yake hana warin jikinka ba. It's actually maintaining it. So you need to wash off your body very well, sai ka sa turaren. It gets used to you, saboda idan yana fitowa daga pores ɗin jikinka, wannan wurin da akwai zafin nan, you get better. Me zai faru? Mijinki ya tashi da safe ya tafi aiki. Cook, wash the place. Ya dawo ya zo ya ga wuri da tsafta. Fix your bed, clean everywhere, make it look sparkling. Amma wasu yanda miji ya tafi, haka mata za ta tashi ta shiga ga makwabta, ta tashi ta shiga nan, ta je nan, ta je nan, ai ta yawo da hijabi ɗaya, a je a wuni a rana, ku zo kuna sallah da dirty hijab. How do you even do it? Ka ga mace ta kasa daɗewa tana sallah saboda ita warin jikinta ma ya fi ƙarfinta. Ke ne kicin da hayaki, ke ne bayi, ke ne kaza, ke ne kaza, ke ne rana, ke ne me, ke ne kuma sallah da kayan. Miji ya dawo da daddare, kin zo facal facal kina tsami. What do you expect? Mata, mu dinga tsaftace kanmu. Muna da tsako-tsako a jikinmu ne da yake sa mu zufa. It's okay, it's normal, ba ciwo bane. Amma me idan ka bar shi ne ya zama maka ciwo, kana shiga hakkin mutane that live close to you, people that are around you, shi ne ya zama maka ciwo. Learn to take care of your personal hygiene. Kumbunan nan naku, cut it, cut it short. If you want to keep it long, keep it neat. Gashin nan naku, keep it clean. Idan baki so ki yi kitso, wash it and pack it well. Ba sai kin bar kitso yayi sati 10 ba because you don't want to go and plait your hair. Za ki iya kuncewa, wash it, comb it and just pack it. Sai ka ga mace an je an wanka, ga kitso, a zo a kara ɗaurawa, a kara ɗaura kai a kai. Ya ta tsami, you don't know what you're doing to yourself. Nawa ake sai da kananun hand dryer nan if you are not permit to go to the salon? How much is a salon now? Ba zai wuce 1000 ba wankin kai ko one five. Duk yanda abun yake, your husband would love to give you. In ba haka ba, me yasa zaka ga mace daga zaran ta je salon ta dawo ranar, zaka ga ba da ɗan kwali miji zai zo ya same ta ba? Saboda me? Ta san gashin ta na kanshi. There's this confidence you come with when you're clean. There's this confidence idan ka san jikinka da tsafta kuma kana kanshi, akwai yanayin da zaka shiga wuri da karfin hali ne ko ake ce mishi confidence ne, da isa, you know, ka san kai kana kanshi. You're not insecure about the way you smell. You're not insecure about your hair. You're not insecure about kayan da ka sa. You feel, okay, I'm good to go. Mata mu, haven't you seen yourself? Ka san baka kai ba kenan. You're downgrading yourself. Kana rage authority ka da kake da shi akan matanka, which is not supposed to be so. Kai ne namiji, tabbas. You're the man of the house. Tabbas idan abin da ka ce ya kamata ya zama na haka ɗin ne, unless idan kuma tana da shawarar da za ta baka. Men are the head of the houses. Namiji shine kan gida. Idan mijinki ba zai iya zauna da ke ya tsawaita miki ba, kin Ɓata rai, wai sai dai ya ce bari in je in gaya mamanki. To gaskiya akwai gyara a wannan lamarin. So maza suna son mata masu ajiye musu sirri. Ɓoye mashi sirrin shi. In ya gaya maki abu, kar ki ƙara gaya ma wani. Ki riƙe shi, ai zai iya gaya wani ya zo ya gaya miki. Wani abun ba sai ka faɗa ba. Show them the results, not the process. Sai ka gama kammalawa, ka samu abin da kake so. Wani ba jin daɗi yake ba. Wani bai so ba inda ka samu wannan contract. Wani bai so ba. Saboda signature ɗaya mutum zai je ya ɓata, ka rasa shi kenan. Saboda me? Saboda ka Allah ya haɗa ka da mata mai zuban baki. Za ta yi ta gaya ma wanda bai kamata ta gayawa ba. Show them your result. Sai ka yi abu, ka yi succeeding, sai ka nuna, ba wai pre-result ba. When you're doing the process, you don't need to show the process, just show the result. Ku zama mata masu ajiye sirrikan mazajenku. Ku rufa wa mazajenku asiri. Kuna kallo. Sai ku wani abu ma ba daɗin faɗa. Ba daɗin faɗa. Sai sau nawa za ka ga mai gida ya yi wa 'yar aiki fyaɗe. Irin abun nan sai ka ga ba za ka ji ba a wasu gidaje. Matan ta gani, ta sani, amma me? She value her relationship. Tana ganin kiman aurenta. Dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni, sai ta ce ba za ta yi ba. Ko dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni, sai ta ce sake ni in tafi. Which is not supposed to be so. Wani lokaci once in a while Allah na turo maka, yana jefa maka ya ga ya zaki, how will you handle it? Are you calm enough to handle this storm I'm turning to you? Kamar yadda kullum yana baka alkhairi, wata rana zai baka abin da zai je bari in gwada imanin bawa nan ya gani. Idan kuma ka zo ka yi fumble, sai ka ga ka you know pass. Allah ya taimaka. Maza suna son matan da za su ba su shawara, matan da suke da haƙuri, matan da za su gaya mishi, okay, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. You need to let your man know about your past. Ki gaya mishi rayuwar bayanki. Sai ka ga wasu za su yi aure a ta kame kame, ba a son makwabta su sani. Saboda me? Saboda wani rayuwar da ta yi a baya. Amma menene? Ina so ki sani kuma ina so ka sani cewa ba wanda ba shi da past life. Ba wanda bai yi fuck up ba already. Ba wanda bai yi fumble ba daga baya. Babu shi. Nobody is perfect and nobody is going to be. Nobody is perfect. Idan kai your childhood was perfect, idan kai your teenage was perfect, you didn't do anything, you didn't fornicate, you were not raped, you didn't steal. Wani ba haka ba ne nashi. Allah na gwada mu ne in a different ways. God, Allah yana gwada mu in a very different ways. It depends on yanda kai ka riƙe naka. Saboda za ka yi auren mace, bincike na da kyau, amma tsawaita binciken ma ba shi da kyau. Idan kana tunanin yarinyar nan an ce anguwan tana bin maza da yawa, kai mata nawa ka bi kamun ka zo kanta? Kamun haka ji a zuciyanka kana so ka aure ta. Duk macen da ka haɗu da ita a rayuwa ba wai mistake ba ne, that is how it is destined. Abu baya faru da kai sai Allah ya sa zai faru. Ba zan zo in zauna a nan ina muku magana ba sai da Allah ya yarda ya tabbatar cewa za a yi haka. Idan ba haka ba, ba iko na ba ne, ba ikon director na ba ne. So duk abin da kuka ga kanku a ciki, ku riƙe shi. Sai ka ga za a yi aure, mutanen anguwa su zo su ɓata yarinya, miji ya dawo da kuɗi, ƴan ba wanda yake ci min rai kamar ƴan uwan miji mata. Mata ƴan uwan miji, za mu ga Allah kuwa? Kina so ke ma ki je gidan wani ki aure? Amma kina tsawaita wa naki. Kina tunanin yadda kike kin budurwan yayanki, baki tunanin yayan saurayinki ta ki jininki ke ma. Everything is reciprocal. In ka bani good, you get good. In ka bani bad, you get bad. Ƴan uwan miji, kuna tsoron Allah kuwa? Yau ki zauna a lambaran ki ce tak ke sai yanda kika ce a yi. Ba ki tsoron kewa za ki je gidan wani? Ba ki tsoron ki je can ke a kisan ki? Do you know how it feels to be rejected? Kun kashe aure da yawa saboda selfish interest ɗinku. Yawan ku kuma kuna zaune a gida bazawwarai. Amma kun kasa tunani menene yake jan haka.
Kin kasa sa yaron wani ya kwanciyar hankali, ta yaya kina tunanin ke za ki kwanciyar hankali? Idan kin tirsasa auren wata, kina tunanin ke ba za ki aihu ba ne? ‘Yan uwan miji, wannan naku ne saƙon wallahi. Ku mai da hankalinku, kuna da yara. Yawancin matan ‘yan uwan miji nan da kaga suna hana, wallahi yawancin suna gida a sake suke. Saboda me? Sai ka yi ma wani fatan alkhairi, alkhairi ke dawo maka. Ba yanda za ka yi wa wani fatan sharri kuma alkhairi ya dawo maka. It doesn't work like that. Allah ba azzalumin kowa ba ne. Yanda ka yi abinka haka zai biyo maka. Ku bar ƙannenku maza, ku bar yayanku maza su auri matan da suke so. Saboda kuma ku samu wurin zama a gidan surukanku. Saboda kuma yaranku su samu wurin zama a gidan mazajensu. Duk yanda kika sautata ma matan yayanki ko matan ƙaninki, haka za a sautata miki ke ma a gidan mijinki, ko kuma me, idan ba a sautata miki ba, za a sautata miki ma yarinyanki a gidan mijinta. Rayuwa ne is very simple, ka yi ma mutane abin da kai kake so a yi maka. Ku daina takura yara, ku daina hana auren da Allah ya riga ya sa cewa haka ne. A banza kuna mutuwa idan akwai rabon ƴa mace. Amma kun kasa hankali. A banza aurenku na mutuwa akan ba gaira ba dalili. Amma kun kasa ganewa because you're filled with pride. Kin dage sai yayanki ko ƙaninki ya auri wani, ke za ki zauna musu? And in kika duba irin wannan, ba wanda ya sa su gaba su wallahi za su yi aure. It baffles me when I see bitches doing that. Mata za ka gansu kamar suna da hankali, ashe kwakwalwan ba komai a ciki. Kin hana wace aure, amma naki kina so ta auru, kina mamaki aka yi wani ya ke turo, to kin hana naki, kin hana wani ya turo. Mu yi ma juna fatan alkhairi, nan ne kawai za mu ga alkhairi da kanmu. Ka wulga alkhairi ba ka cire rai ma cewa wani zai zo ya maka alkhairi. Wallahi za ka ga alkhairi ya zo maka in hundred folds saboda ka yi da zuciya ɗaya. Ku daina sa matan ‘yan uwanku a cikin raɗaɗi da zafi. Ku daina, ku dinga sautata kalamanku, ku yi musu abin da kuma za ku so a yi muku idan kuna gidan miji. Kuna tunani idan da an yi musu haka ko in an muku haka ku kuna gidan har yanzu? Idan ma ba zai faru a kanki ba, zai faru a kan ‘yarki, zai faru a kan yaran ‘yan uwanki. Duka wa ya ja? Mu ne matan, mu ne. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta fa, akwai turaruka, akwai komai da komai, akwai hair cream, akwai turaren fesawa, akwai na ruwa, akwai su humra and everything. Don't forget to call, don't forget to text. Za mu tura maka ko ina ne ma. Na gode, a huta gajiya. Abu guda huɗu da zai sa ki iya mallakan zuciyar mijinki da sauƙi. Barkanmu da warhaka, sunana Nana Khadija. So, yadda nake gaya muku kullum, na ce muku muna talloli, in kuna da haja da za ku saida ku zo nan, mu za mu yi muku da cikinin money, wato ɗan kankanin kuɗi, za mu yaɗa wa duniya duk abin da kuke so, kuma za mu zama point of contact gare ku da masu siyayyan kayan ku. So yau ina son in magana abu huɗu da zai sa ki mallake mijinki, saurayinki, waye ne na kusa da ke. Abu mai sauƙi ne. Kuma the thing is, kullum idan aka ji mata, in aka ji an ce mallaka, mallaka, mallakan nan, mata sai su dinga tunanin ko kuma asiri ne ko wani abu ne. Ba asiri ba ne. It's not asiri. Idan kuka duba mata yanda sun yi succeeding, yau ga su a gidan mijinsu, kila ba su da kishiya ko suna da kishiya amma suna zaman lafiya. In kika tambaye su menene gishirin zaman auren ku, ba za su ce maki malami kaza ba ne, a'a. Me suke ce muku? Ku tuna abin da ake ce muku idan za a kai ku gidan mazaje kuna kuka, ana ce ku yi haƙuri. Haƙurin nan shine sirrinki na mallake mijinki. Haƙuri shine gishirin zaman duniya. Duk yanda kike a rayuwa, you have to be, ki zama mai haƙuri. You have to be patient. Ya zamana cewa a cikin lamurorinki ki dinga haƙuri sosai. Saboda ko a gidan iyayenki kike ko a ina kike, you need haƙuri to go on with your life. So da yawa zaka ji ana ce ga abin da zaki mallake miji shi, ga wannan, ga wannan. I don't believe in those things. Abubuwan nan ba sa nana da kasa. Menene abubuwan da za su sa har mijinki ko saurayinki ya zamana cewa shi ya yarda da kai, Kuma yana son ki, kuma duk inda aka je ke ɗin ne. Na ɗaya shine haƙurin dai da na gaya muku. Ba yanda za a yi rayuwa ba tare da haƙuri ba. Ki zama mai haƙuri, ki zama mai biyayya, ki zama wacce za ta zama backbone na mijinta. Idan mijinki ya zo da matsala ne, sit him down, calm him down, give him a shoulder to cry on. Ku yi abin ku ku biyu. Namiji yana son macen da za ta ba shi a listening ear. Ba wai ki ta prrr, no, are you willing to listen? Za ki ji abin da zai faɗa? Kowane namiji yana so in ya dawo gida a tambaye shi, yaya, how was your day? Menene menene ya faru? Amma ba namijin da yake son matan da it's all about herself. Ka dawo, wallahi yau kaza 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 kaza. No, you need to ask your man, how was your day? In yana da matsala ne, sit him down, give him a shoulder, give him a shoulder to cry on. Ki nuna mishi cewa cikin daɗi, cikin ba daɗi kina tare. Ni idan na ji ana maganar mallaka, sai in ga kamar kina so ki mai da mijinki ya zama kamar TV, ke kuma ne mai remote. Or you want to be a zombie, you want to make your husband ya zama kamar zombie. Zombie da ba su da left and right. In na ji na mace ta ce ina so in mallake shi, that's what comes to my mind. Amma na san tabbas akwai matan da za su ce ni ina son mallake shi, sai na ce zauna nan, zauna nan. Does it make sense? Abin ya muku daɗi akwai? No. But me, abubuwan nan da kuke magana, you need to be patient, number one. Number two, you need to be supportive. Support your man. Dan na ce support, no mean say ba wai lallai maganan kuɗi ba ne support fa. Akwai support da zaki mishi physically, emotionally, banda financially ɗin na kuɗi. You support your man, ki ba shi advice. If he's going down, zuciyar shi yana karaya, tap him and say, man, you need to stand up and do this. You are a man. Remind your man that he is a man. Ba za ki bar shi ya karaya ba. Just support him in whatever he's doing. Abu mai kyau ne, support him. Mara kyau ne, ba shi shawara, tunda ba za ki hana shi ba. You need to make him see views from your own views. Idan abu ne bai daidai ba, shi kuma bai da, let him know in a very calm way. Ba wai ya ce bari in bar shi mana, in ya je abin ya lalace zai dawo. It's coming back to all of you. And the next one shine namiji yana son macen da take da ajiye sirri. Akwai matan da yau duk abin da ya faru, they want to show to the world, suna so su gaya ma duniya. Maza suna son sirri. Ba komai ba ne mijinki dan ya gaya miki yana so ki je ki gaya wa makwabta. A'a fa, yau babanmu kaza kaza, a'a yau mijina kaza kaza. No. Baka san waye yake son ka ba. Baka san waye maƙiyinka ba. Baka san waye ke ma murna ba, baka san waye ke ma yaƙi ba. Learn to, cikin nan fa ba dan abinci aka yi shi ba. Keep your man's secret. Mijinki ya zo ya gaya miki sirri, keep it to yourself. Have you heard cewa third party, three is a crowd? Ke da mijinki ne kawai. Akwai matan da zaka ga sun kai shekara 20 amma bata taɓa zuwa gidansu yaji ba. Kina tunanin rayuwarsu is perfect ne? Ba perfect ba ne, haƙuri ne da gane juna. Da cewa you don't need to involve the third party into your marriage, ko da mamanki ne. She's a third party. Da aka ce za ka bar mamanka, ka bar mamanka, ku je ku haɗa kai ku zauna. Ai ba a ce za ku bar babanku ba, ku zo da mamanku. So balle ka ce duk abin da kai faru a gida za ki je ki gaya mamanki ko za ki je ki gaya babanki. Akwai lokacin da you feel like, okay, lokaci fa yayi, mun riga mun haifi yara fa, ba yanzu ba ne lokacin da zan dinga kai wa iyayena kara, ko kuma ni ya dinga kai kara na wurin iyaye. An wuce wannan wurin. Idan na fara kai wa iyayen shi kara yanzu, shekarar mu 20 da aure, yaran ku me za ku, ya za ku yi? If you cannot control yourself, if you cannot ku ja kanku ya dawo guda ɗaya, ta ya za ku ja kawunan yaran ku ku sa su su zama ɗaya? So you need to discipline yourself. So sai ka fara daga kanka. Hakuri ake yi dai. Ba wai duk abin da ya faru, a ni zan je in gaya mamanmu ko kuma zan je in kai ki kara. Abin it baffles me idan na ga maza sai kaga ana ce zan kai ta kara gidansu. Aren't you seeing yourself? Ka san baka kai ba kenan. You're downgrading yourself. Kana rage authority ka da kake da shi akan matanka, which is not supposed to be so. Kai ne namiji tabbas.
You're the man of the house. Tabbas idan abin da ka ce ya kamata ya zama na haka ɗin ne, unless idan kuma tana da shawarar da za ta baka. Men are the head of the houses. Namiji shine kan gida. Idan mijinki ba zai iya zauna da ke ya tsawaita miki ba, kin ɓata ki ɓata rai, wai sai dai ya ce bari in je in gaya mamanki, to gaskiya akwai gyara a wannan lamarin. So maza suna son mata masu ajiye musu sirri, ɓoye mashi sirrin shi. In ya gaya maki abu, kar ki ƙara gaya ma wani. Ki riƙe shi, ai zai iya gaya wani ya zo ya gaya miki. Wani abun ba sai ka faɗa ba. Show them the results, not the process. Sai ka gama kammalawa, ka samu abin da kake so. Wani ba jin daɗi yake ba. Wani bai so ba inda ka samu wannan contract. Wani bai so ba. Saboda signature ɗaya mutum zai je ya ɓata, ka rasa shi kenan saboda me? Saboda ka Allah ya haɗa ka da mata mai zuban baki. Za ta yi ta gaya ma wanda bai kamata ta gayawa ba. Show them your result. Sai ka yi abu, ka yi succeeding, sai ka nuna, ba wai pre-result ba. When you're doing the process, you don't need to show the process. Just show the result. Ku zama mata masu ajiye sirrikan mazajenku. Ku rufa wa mazajenku asiri. Kuna kallo. Sai ku wani abu ma ba daɗin faɗa. Ba daɗin faɗa. Sai sau nawa za ka ga mai gida ya yi wa 'yar aiki fyaɗe. Irin abun nan sai ka ga ba za ka ji ba a wasu gidaje. Matan ta gani, ta sani, amma me, she value her relationship. Tana ganin kiman aurenta. Dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni, sai ta ce ba za ta yi ba. Ko dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni, sai ta ce sake ni in tafi. Kaza kaza. The same thing in ka rame, sai a ce ka rame menene? Most of the people zaka ga suna shiga wani hali when it comes to the size of their body, saboda me? Mutane sun sa musu ido ne da yawa. People are there, they are just talking about them, which is not right. Duk inda ka ga mutum, haka Allah ya halicce shi. Ni yanzu ba zan ce cin abinci ba ne yana sa jiki, saboda I hardly eat. And I'm not a junk person. Ni abubuwan nan baya damuna. Na fi son kayan gargajiya kamar su fate haka. Amma me mun ka gani zaka ce ina cin abubuwa ne da yawa. Amma mama na tana da jiki, so kaga na gaje shi ne wannan. Amma me, sai kaga mutum dai ya gaji jiki na ne, amma sai kaga mutanen duniya an saka gaba ana kaza, kai baka yi kyau ba, kaza kaza, kaya ba zai ma kyau ba. Sai ku sa mutum ya shiga tension. That's not me, ni ba wannan mutum za ku sa ba ne ya shiga tension. Sai ku sa mutane sun shiga tension. I would never displease myself just because somebody is not pleased with how I look. Tunda bai zama min kamar ciwo ba, ba zai dame ni ba. Idan ni yanda nake it's okay for me, then it's okay. I'm not living for anybody. Duk wanda yana so na, fine. If you don't want me, you go. That is it. Ku daina sa mutane suna shiga halin da bai kamata ba just because your personal opinion doesn't feel like wannan mutum ya kamata ya yi jiki ko wannan yarinya ya kamata ta rage jiki. And the same kuɗi ne da kuke ce mutum ya yi jiki, idan ya rage, ku ne za ku je ku ce ya kamu da ciwo. Do you see the world? So ka rufe kunninka. Idan ka ce za ka bi abin da mutane za su faɗa, za ka kashe kanka a banza. Because they are always gonna talk. Dole su yi magana. In kuɗi ka raba musu, za a ce ka cika iya yi. Idan baka raba ba, za a ce ka iya rowa. So wanne ne za ka yi? So ka yi abin da ranka yake so. You eat right. Take care of yourself. Forget about magungunan da ka sha yanzu kana so ka rage jiki. No. Don't spoil your skin. Duk yanda Allah yake ya yi ka, haka za ka bar kanka. There's nobody can create you better than how he created you. Ku daina jin maganar mutane, kuna cutar da kanku, kuna sa ma kanku ciwon kidney, ciwon zuciya da supplement da kuke sha just because you want to slim down. Ku daina canza kalan jikinku saboda ƙawayenki sun ga kamar baki fari ba, ki je ki a sa miki drip na fari, ki je kina haske. We have so many men da suna son bakaken mata, amma ba su nan, ba bakaken matan ma. Duka sun je sun siya haske a asibiti. Wani ma sai ya aure ka ba don Allah ba. Ya aza kina da haske, to baki da shi. Kin ciki, jiki ya koma baki. Kin fara bashi haushi, kin haihu ya ce tafi gida, kuma sai ke kamar ya ki cuce ki. Bayan ke ka cuce kanki. Just yanda kake kai, Allah ya ce za ka yi auren mace ko don kuɗinta ko don arziki ko don wani abu. Amma me, just be who you are.
Mutum in zai so ka, zai so ka dan Allah. Ba sai ka je ka kashe kanka ba. You don't have to go through all that stress just because you want to please somebody. Somebody who doesn't even know how you feel. Bai sani ba yau in kika faɗi baki lafiya, bai san yadda zai yi ba. Saboda he is not really connected to you. Personal opinions ɗin shi ne ya kamar he wants to tell you cewa kin jiki da yawa ko kin rage da yawa. I like the way I look. Bani da matsala da yanda nake I look. If you don't like it, sai ka je. But alhamdulillah, mama na da jiki, na yi jiki. Sai ka ga wani ya fito yana ce maka kin yi jiki da yawa. So what? Je in surgery, I should go under the knife just because I want to please you? Idan ba ni ne raina yake so ba. And I don't put myself a irin risk ɗin nan. Ina yin abin da ya kamata. And you eat right, you chop right, and that is how it is. Don't starve yourself. Rashin cin abinci ba shi zai sa ki rage jiki ba. Eat the right fruits at the right time. Kuma za ki ga ki rage jiki and you'll be more calmer. So akwai dai recipe na natural fruits ɗin in kina so ki rage jiki, we can offer you that, but kar ki tozarta kanki. Akwai abubuwan da za a iya haɗa muku, duk wanda yake so ya rage jikin za mu iya haɗa muku, har da miracle seed ɗin ma za a iya samu, but kar ki yi shi saboda wani yana ce miki. Idan dai kin jiki da yawa, ƙafarki na damun ki, ba ki iya tafiya da kyau, ko kuma you feel there's some certain things that you're depriving yourself saboda kina da jiki, you can contact us. Ga number na a wurin, ki kira ni ko ki mana message a ƙasa, I will get back to you. Duk inda kike zan haɗa duk abin da za a haɗa sai a baki. Amma Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa. Ni ce dai mai suna Nana Khadija. If you have a business you want to advertise, za mu muku talla. So just one call away. Da ɗan ƙaramin kuɗi za mu muku talla. So yau na zo da maganan health. Kiwon lafiya. Ko? Yau na zo muku da maganar kiwon lafiya. Mun magana akan health, mun magana akan everything, other everything. Amma me cikin jikinmu fa, we need to eat healthy. Mu ci abubuwan da ya kamata mai good nutrition. Yanda ya kamata a ci, kuma a lokacin da ya kamata a ci, kuma a lokacin da ya cancanta a ci. So da yawa yanzu za ka ga mutane sun saba da junk food. When I say junk, I mean irin su pizza, shawarma, blah blah blah, samosa, chocolate and everything. Za ka ga mutane nowadays were more of the junks than normal food. Da wuya ka ga an ci tuwo miyan kuɓewa and kuka and all those local delicacy that are healthy for us. So za ku ga abin yana mana wuya, maybe saboda yanzu ba a yin su kuma, ko kuma muna da kiwuya, we just need a fast food, pam pam pam, a gama sharp sharp, ko Indomie and everything. But what? While eating, you need to think about your personal hygiene. You need to think about yaya jikinka yake functioning, yaya kuma fat ɗinka yake functioning. Kuma na tabbatar muku da cewa kun san cewa idan jiki ya ma mutum yawa, kun san ciwo ne. Jiki fat, if it's too much for you, zai zama matsala. Zai iya kawo maka matsala cikin kidney ɗinka, zai iya kawo maka abubuwa da yawa, zai iya sa ka ji wahalar tafiya, ƙafafuwanka ka ji kamar ba za su iya ɗauka ka ba. So me you need to create your personal hygiene and know what to do and what not to do. So yanzu zan magana akan high food, high food da suke da fat. Su wannan food da suke da fat da yawa, kaga kamar su nama masu kitse, ba a advising ɗinka ka ci shi da dare. Saboda me? You need to eat something light da dare. If possible, you go for fruits da dare. Do a lot of Lipton and green tea. Tuwon nan da ake cikawa a basin of rice, a basin of semo da dare a ci kuma a gama a kwanta is not hygienic at all. Duk yanda abu yake, zamana cewa 6, 7 you're done with whatever you're eating. In ma zaka ci wani abu, ya zamana cewa fruit ne ko kuma Lipton ko kuma green tea. Amma wani shawara da zan baku shine, kada ku dinga zuwa kuna siyan magunguna wanda zai sa ku rage jiki and everything, saboda me? Shi wannan maganin kamar ya aiki sai ya cire wasu sinadarai a cikin jikinka, which is gonna make you unhealthy after that. Za ku ga mutum ya sha magani saboda ya warke, amma me, those fats ɗin nan, they are going temporarily, za su tafi for a period of time. So a period of time ɗin nan, idan kuma baka yi maintaining abubuwan da kake ci ba, kana taking care of your Your what you take in, za ku ga idan abin ya dawo kuma sai ya fi da yawa. Saboda me? Ba a bi due process da ya kamata a yi saboda a cire shi ba a jikin mutum. So that is why most of the time zaka ga ana recommending maka exercise. Exercise is where you just lose your weight gradually, not in a haste, inda zai maka aiki da kyau. Zaka ga wasu sun rage jiki, sai ka ga fatan su na dangling, it's saggy, saboda me? An cire mishi da sauri da sauri. The body is not ready for that loss of fat at that particular moment da sauri haka. So shi yasa wani lokaci zaka ga ana ce me, go for exercise. If you go for exercise, zaka ga jikin yana karewa, amma me, fatan is coming, yana kama jikin shi, yana kama kanshi ne. So yawanci maganin rage jiki ne in ka sha, zaka ga jikinka yana saggy, ba don komai ba ne me, saboda baka yi exercise ba, an just cire ne kawai. Kamar ka cire abu ne a cikin leda kawai, just leave the leather empty like that. Amma me, amma idan kana matsawa ne kaɗan kaɗan, sai ka ga ledan yana bin abun da yake ciki, yana ɗan shaping to whatever it is in the leather. So you don't just pull it out like that. When you put it out like that, sai ka ga jikinka yana sagging, kana nan kana dangling. You're still a kid, you're still young, amma skin ɗinka baya haɗe da jikinka haka. Saboda me? Saboda fast whatever, duk abin da aka ce maka ma na sauri ne bai da kyau. So when it comes to your hygiene and when it comes to your personal hygiene and what you take and your nutrients, your nutrition, you need to be careful abin da za ku dinga sha, abin da za ku dinga ci. Jiki ba ciwo ba ne. Look at me, I'm chubby, I'm not that fat. Ko I'm chubby saboda I'm not fat, akwai wanda suka fi ni, but I like the way I am. Jikina bai min nauyi, I'm okay, my shape is okay, ko ba haka ba? So yanzu kamar yadda nake na sai in ce ina son rage jiki, how do I want to be? Ina son zama kamar ɗaya kenan. Kuma kusan dai kamar in yi hakan dai, kamar in zama kamar one, dole sai na sha supplements da yawa and other things that might even end up affecting my health. Zai dame ni ni ɗin. Amma me? Saboda ina so in yi. Yawancin magungunan sai kaga yana ɗan damun kidney da su wannan su abubuwa, har da local way of rage jiki. Yanzu kamar magic seed ɗin nan, in ka sha shi, you go to toilet, you go to toilet, you go to toilet, sai ka ji kamar ranka yana so ya fita. Saboda me? You want to get into shape saboda wani ya ce maka ka jiki da yawa. And that is where we come about body shaming. Body shaming bai da kyau. Kaga mutum yana jiki, ah, omo, kin jiki fa da yawa, me ya faru, kaza kaza. The same thing in ka rame, sai a ce ka rame menene. Most of the people zaka ga suna shiga wani hali when it comes to the size of their body, saboda me? Mutane sun sa musu ido ne da yawa. People are there, they are just talking about them, which is not right. Duk inda kaga mutum, haka Allah ya halicce shi. Ni yanzu ba zan ce cin abinci ba ne yana sa jiki, saboda I hardly eat. And I'm not a junk person. Ni abubuwan nan baya damuna. Na fi son kayan gargajiya kamar su fate haka. Amma me mun ka gani zaka ce ina cin abubuwa ne da yawa. Amma mama na tana da jiki, so kaga na gaje shi ne wannan. Amma me, sai kaga mutum da ya gaji jiki na ne, amma sai kaga mutanen duniya an saka gaba ana kaza, kai baka yi kyau ba, kaza kaza, kaya ba zai ma kyau ba. Sai ku sa mutum ya shiga tension. That's not me, ni ba wannan mutum za ku sa ba ne ya shiga tension. Sai ku sa mutane sun shiga tension. I would never displease myself just because somebody is not pleased with how I look. Tunda bai zama min kamar ciwo ba, ba zai dame ni ba. If I idan ni yanda nake it's okay for me, then it's okay. I'm not living for anybody. Duk wanda yana so na, fine. If you don't want me, you go. That is it. Ku daina sa mutane suna shiga halin da bai kamata ba just because your personal opinion doesn't feel like wannan mutum ya kamata ya yi jiki ko wannan yarinya ya kamata ta rage jiki. And the same kuɗi ne da kuke ce mutum ya yi jiki, idan ya rage, ku ne za ku je ku ce ya kamu da ciwo. Do you see the world? So ka rufe kunninka. Idan ka ce za ka bi abin da mutane za su faɗa, za ka kashe kanka a banza. Because they are always gonna talk. Dole su yi magana. In kuɗi ka raba musu, za a ce ka cika iya yi. Idan baka raba ba, za a ce ka iya rowa. So wanne ne za ka yi? So ka yi abin da ranka yake so. You eat right, take care of yourself. Forget about magungunan da ka sha yanzu kana so ka rage jiki. No, don't spoil your skin. Duk yanda Allah yake ya yi ka, haka za ka bar kanka. There's nobody can create you better than how he created you. Ku daina jin maganar mutane, kuna cutar da kanku, kuna sa ma kanku ciwon kidney, ciwon zuciya da supplement da kuke sha just because you want to slim down. Ku daina canza kalan jikinku saboda ƙawayenki sun ga kamar baki fari ba.
Ki je ki a sa miki drip na fari, ki je kina haske. We have so many men da suna son bakaken mata, amma ba su nan, ba bakaken matan ma. Duka sun je sun siya haske a asibiti. Wani ma sai ya aure ka ba don Allah ba. Ya aza kina da haske, to baki da shi. Kin ciki, jiki ya koma baki. Kin fara bashi haushi, kin haihu ya ce tafi gida, kuma sai ke kamar ya ki cuce ki. Bayan ke ka cuce kanki. Just yanda kake. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa. Ni ce dai mai suna Nana Khadija. If you have a business you want to advertise, za mu muku talla. So just one call away. Da ɗan ƙaramin kuɗi za mu muku talla. So yau na zo da maganan health. Kiwon lafiya. Ko? Yau na zo muku da maganar kiwon lafiya. Mun magana akan health, mun magana akan everything, other everything. Amma me cikin jikinmu fa? We need to eat healthy. Mu ci abubuwan da ya kamata mai good nutrition. Yanda ya kamata a ci, kuma a lokacin da ya kamata a ci, kuma a lokacin da ya cancanta a ci. So da yawa yanzu zaka ga mutane sun saba da junk food. When I say junk, I mean irin su pizza, shawarma, blah blah blah, samosa, chocolate and everything. Zaka ga mutane nowadays were more of the junks than normal food. Da wuya kaga an ci tuwo miyan kuɓewa and kuka and all those local delicacy that are healthy for us. So za ku ga abin yana mana wuya, maybe saboda yanzu ba a yin su kuma, ko kuma muna da kiwuya, we just need a fast food, pam pam pam, a gama sharp sharp, ko Indomie and everything. But what? While eating, you need to think about your personal hygiene. You need to think about yaya jikinka yake functioning, yaya kuma fat ɗinka yake functioning. Kuma na san na tabbatar muku da cewa kun san cewa idan jiki ya ma mutum yawa, kun san ciwo ne. Jiki fat, if it's too much for you, zai zama matsala. Zai iya kawo maka matsala cikin kidney ɗinka, zai iya kawo maka abubuwa da yawa, zai iya sa ka ji wahalar tafiya, kafafuwanka ka ji kamar ba za su iya ɗauka ka ba. So me you need to create your personal hygiene and know what to do and what not to do. So yanzu zai magana akan high food, high food da suke da fat. Su wannan food da suke da fat da yawa, kaga kamar su nama masu kitse, ba a advising ɗinka ka ci shi da dare. Saboda me? You need to eat something light da dare. If possible, you go for fruits da dare. Do a lot of Lipton and green tea. Tuwon nan da ake cikawa a basin of rice, a basin of semo da dare a ci kuma a gama a kwanta is not hygienic at all. Duk yanda abu yake, zamana cewa 6, 7 you're done with whatever you're eating. In ma zaka ci wani abu, ya zamana cewa fruit ne ko kuma Lipton ko kuma green tea. Amma wani shawara da zan baku shine, kada ku dinga zuwa kuna siyan magunguna wanda zai sa ku rage jiki and everything, saboda me? Shi wannan maganin kamar ya aiki sai ya cire wasu sinadarai a cikin jikinka, which is gonna make you unhealthy after that. Za ku ga mutum ya sha magani saboda ya warke, amma me, those fats ɗin nan, they are going temporarily, za su tafi for a period of time. So a period of time ɗin nan, idan kuma baka yi maintaining abubuwan da kake ci ba, kana taking care of your what you take in, za ku ga idan abu yawa, saboda me? Ba a bi due process da ya kamata a yi saboda a cire shi ba a jikin mutum. So that is why most of the time zaka ga ana recommending maka exercise. Exercise is where you just lose your weight gradually, not in a haste, inda zai maka aiki da kyau. Zaka ga wasu sun rage jiki, sai ka ga fatan su na dangling, it's saggy, saboda me? An cire mishi da sauri da sauri. The body is not ready for that loss of fat at that particular moment da sauri haka. So shi yasa wani lokaci zaka ga ana ce me, go for.